Tsaftace kanka daga kuskura, kuma ba sai ka fito ka gaya wa mutane ba, ni wani bana tare da shi ba, wannan ba shi ba ne. Ba tilas ne yanzu in na hau a wani gari an ce mun wane yayi kaza, haka kawai sai in zo in fito a karatu na wai dole sai ni ma an ji matsayina akan wannan abin na ce ba na tare da kaza. Wannan hanyar dan Allah mu rabu da ita. Ina cikin abin da ya ƙara dagula mana lamari. Ina Jigawa ta a dutse na, wani yayi wani abu can a Lagos, wai dole sai na yi ta'aliki, har ka ji wani yana bugun mu waya, malam ba za ka ce komai ba ne akan kaza. Me dole sai na faɗa? Wani ya faɗa a madadina. In dai amfanin shine a faɗa don mutane su daina in abu ne marar kyau. Wasu sun riga irin waɗannan littattafai. A karanci littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam na Malam Ibn Taymiyyah. Allah ya yi albarka mai yawa a cikin littafin nan. Ina ma a ce akwai wani ƙarfi a ƙasan nan da zai tilasta wa duk wanda zai hau tebur ya kafa kamara a gabansa sai ya sauke wani littafi ya haddace kafin a bashi dama ya fara magana. Ƙarfin ne da zai tilasta wa mutane da ɗaliban ilimi wannan abun babu shi. A tsakanin masu ilimin ma ya ake ƙarewa. Nasiha mutum zai bara akan wani abu sai a fassara shi da wani abu daban, sai a jefe shi da wani abu. Mu san abin da yake wajibi a kanmu dangane da kuskuren malami. Wannan ɗaya ne kawai daga cikin abubuwa na so in magana a kansu saboda ƙurewar lokaci. Amma abin da ya shafi girmama malamai, lekcoci 100 ba sa isa. A kowanne fanni akwai abin da za a faɗi. Malamai kuma masana suna nan suna yi, Allah ƙara musu lafiya. Daga cikin abu, idan aka samu malami ya yi kuskure, ya ya kamata mu ɗalibai mu mu'amalance shi? Yaya za ka yi da kuskuren malaminka ko wani malamin da ba naka ba, malami dai in yi kuskure ya za ka yi da shi? Al'awwal, abu na farko, at-tathabbutu fi suduri zallati minhu. A tabbatar, a yi bibiya, a yi bincike, a tabbatar cewa ma wannan laifin ya yi shi. Ka tabbatar tukuna, kada a kawo maka labari ka ce ai zai aika, ko ka fara sharhi da ba da raddi tun baka ji laifin ba, baka tabbatar ba. Abu na biyu, at-tathabbutu fi kauniha khata'an. Na farko ka yi bincike ka tabbatar ma kuskure ne tukuna, ba ranka ne baya so ba. Akwai abin da ƙila kai aka sabawa ba haka kake gani ba. Akwai abin da kuma tabbace kuskure ne, an sabawa Allah, an sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To farko in aka ce malam wane yayi kaza, to ka fara tabbatar da cewa abun kuskuren ne tukuna. Sau nawa malami zai aikata wani abu, kafin mu yi bincike mu ce la'alla yana da fuska, la'alla yana da kaza, yana da wata fuska, ina nufi, nake nufi yana da wata fuska da ya kalli abu, la'alla wannan abun baya cikin abin da shi yake ganin kaza, la'alla wannan abun ya zo masa ta hanyar kaza. Kullum muna ba da nasihar don Allah ɗaliban ilimi a je makaranta inda malamai suke karantar da irin waɗannan littattafai, a karanci littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam na Malam Ibn Taymiyyah. Allah ya yi albarka mai yawa a cikin littafin nan. Ina ma a ce akwai wani ƙarfi a ƙasan nan da zai tilasta wa duk wanda zai hau tebur ya kafa kamara a gabansa sai ya sauke wani littafi ya haddace kafin a bashi dama ya fara magana. Ƙarfin ne da zai tilasta wa mutane da ɗaliban ilimi wannan abun babu shi. A tsakanin masu ilimin ma ya ake ƙarewa. Nasiha mutum zai bara akan wani abu sai a fassara shi da wani abu daban, sai a jefe shi da wani abu, sai a angiza shi da wani abu daban, sai fada wani rami daban. Abu na uku, in aka tabbatar yayi, aka tabbatar da cewa kuskure ne, to abu na uku, tarku tiba'ihi fiha, kar a bi shi a wannan kuskure. Farkon abin da za ka yi kenan.
Tsabtace kanka daga kuskura, kuma ba sai ka fito ka gaya wa mutane ba, ni wani bana tare da shi ba, wannan ba shi ba ne. Ba tilas ne yanzu in na hau a wani gari an ce mun wane yayi kaza, haka kawai sai in zo in fito a karatu na wai dole sai ni ma an ji matsayina akan wannan abin na ce ba na tare da kai. Wannan hanyar dan Allah mu rabu da ita. Ina cikin abin da ya ƙara dagula mana lamari. Ina Jigawa ta a Dutse na, wani yayi wani abu can a Lagos, wai dole sai na yi ta'aliki, har ka ji wani yana bugun mu waya, malam ba za ka ce komai ba ne akan kaza. Me dole sai na faɗa? Wani ya faɗa a madadina. In dai amfanin shine a faɗa don mutane su daina, in abu ne marar kyau, wasu sun riga sun faɗa. In ya zo min cikin karatu kuma zan faɗa, ba taron dangi ba ne. Kuma musamman in ya zama akan wani ne wanda yin abun haka zai iya ƙara dagula al'amura. Allah kyauta, Allah kyauta. Abu na huɗu, iltimasul uzri lahu, neman masa uzuri. Wallahi ina ma a ce wata ran wasu malamai daga cikin 'yan uwa a zage a yi lecture kawai akan baiwa malami uzuri, sunan unwanin lecture kenan. Wannan ina ba da ita ga 'yan uwa don Allah wani ya mana lecture babba akan wannan abu, baiwa malamai uzuri. Wata makaranta ce babba, a taro nassoshi ƙur'anin wa sunnata, za a fa'idanta sosai da sirar magabata, ya suka yi, ya sahabbai suka yi, sun saba a tsakaninsu, ya suke mu'amala in sun saba. Alkhamisu, badlun nushi lahu, in malami ya kuskure a yi masa nasiha bilutfin wa sirrin, da tausasawa kuma a sirrance.